So sai bayan shekara 20 ake tabbatar da akwai shi ko babu.
Al 20?
Sosai.
To.
Sai bayan shekara 20 tukunna akwai na fahimta. Za a shekara 5 tukunna kafin a gane juna, kowa zai ta ɓoye ɓoye. Za ta ta ɓoye abin da ta san bashi da kyau, kai ma za ka yi ta ɓoye abin da ka san bashi da kyau. Amma kafin shekara 5 kowa zai bayyana akan true colour ɗinsa.
Ba zai duk wani ɓoye ɓoye.
fito ala Na ai ba zai yi bayan shekara 5 duk wani abu take son ta ɓoye ba zai ɓoye ba.
Subhanallah.
Kai ma duk wani abu da kake so ka ɓoye mata, shekara 5 zai bayyana. To shekara 5 kuma za a yi ta faman haihuwa ne da reno da waye da ciki da waye, kai kuma nan za a gane haƙurinka.
Kyau.
Don aka shiga shekara 15 kuma yara sun fara zuwa, yanzu soyayya ta ragu daga kanka ta koma kan 'ya'ya.
Ta fara kuma kan Ya, na'am.
In ta haifi ɗa ɗaya sai ta bashi 25, kai kana da 75.
To.
In ta aure na biyu sai ta bashi 25, kai kana da 50. In ta haifi na uku sai ta bashi 75, kana da 25.
Malaka kan za su daina haihuwa fa.
Ai dole ne an aka haifi huɗu, to yanzu kai duk an kwashe soyayyar gabaki ɗaya an sa wa yara.
To fa.
To za ka kai ma kakka damu, domin 'ya'yanka ake so. Kuma sanda ake wa 'ya'yanka so ake su tashi su girma su daraja su waye. So da haka hidimar da take maka yanzu ba za ta iya dawa. Yadda za ta tafi da sauri ta kawo maka ruwa, yanzu tana hidimar mutum biyar ne.
Subhanallah.
Kai ne na biyar. Inda mata hidimarsu daban, inda maza hidimarsu daban. Sannan in irin mai haihuwa ga ciki ga goyo ga ƙarami, to wahalar cikin, wahalar na goyon, wahalar na cikin, wahalar ɗan yayan, wahalar sannan suka fara zuwa firamare, abincin da za a yi musu da safe da za a tura su. So da haka dole haƙoƙinka da yawa za ka rasa su.
Za su kuma
Kai ma kuma ka san cewa babu matsala, dama haka ya kamata. Kaka ce, "Oh, dama tana akwai tsafta, yanzu ta rage, da akwai kula da ni, da tana gama girki da wuri, da tana da ƙwazo." To ƙwazon ne aka rarraba shi gida-gida. So dole ka tausaya mata a wannan lokaci, ka san ba za ta iya hidimar mutum biyar lokaci guda ba tare da ta gaji ba. Kuma sannan wasu ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a, ba dare, ba rana da sauransu. Tana nan tana hidimar ka, wani zai barke da kuka, a tashi a tafi gurinsa. Wannan yana gama kuka, wancan zai tashi, wancan za a kai shi asibiti, wancan ya dawo ya ji rauni za a yi kaza, wancan yana kuka, wancan ba shi da lafiya. To duk waɗannan abubuwan sai kaga cewa in ba shiga kai ana kana taimaka mata ba, dole ta karaya. Sai kaga abubuwa duk hankalinta ya koma can, kai sai aka ga an baka da yaro ya fashe da kuka, ana ma girki, sai a tafi a ba ma girki.
Sai ya ƙone.
Kai kuma ya ƙone. Kai kuma in ka san abin sai ka je ka ɗora tun da wata hidima ta tafi.
Tallafa. Gaskiya ne.
To waɗannan abubuwan su ne wadud aka ce za a kalli zaman babanta da babanta.
Ok, an ne za a gane wadud din.
Yawwa.
Mala ta ɗaga hannu ce.